Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan yi a kayanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina soki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da ke ba ta Ba.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da kuma sauraron mu. Da farko sunana Architect Hamisu Ibrahim Tumbuɗi, ɗaya daga cikin darakto na wannan fim, wato Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Ibrahim Baita Abubakar Dan Sola, executive producer na wannan fim mai suna Gidan Fulani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Hamis Magaji Abdullahi, wanda aka fi sani da ɗan birni. Jarumi a cikin wannan fim, wato Gidan Fulani. Wato Gidan Fulani ya zo muku da ƙayatattun abubuwa na ban mamaki, na ban al'ajabi.
Tare da nishaɗantarwa kuma da ilmantarwa da kuma gamsar da ɗan kallo. A sai da kira ga nake so na yi ga abokanan sana'ar wato 'yan downloading. 'Yan downloading, mu sai da ku, ku sai da mu. Ina alfahari da ku. A da Allah 'yan downloading, a ci gaba da ba mu haɗin kai wajen mallakar wannan poster, wato ta Gidan Fulani. A mallakar wannan poster da za ku yi ita ce za ta ba mu damar ƙara yin wani har mu tafi season 2, season kaza sauransu.
Ku ba mu haɗin kai domin kuma ya zamanto a ce halak ɗin kuke ci, kada ya zamanto a ce mutum yana tura wannan fim mai suna Gidan Fulani kuma bai mallaki ainihin wannan fasta ba. Duk inda kake, muna da marketers, Kano ne, Kaduna ne, akwai marketers ɗinmu mai suna Abdullahi Dogo, yana nan yana raba ta gari gari ko ina wannan fasta za ta isan Allah ya so ya yarda. Da fatan da Allah za a ba mu haɗin kai, musamman 'yan download.
Kar ku manta, wannan fim mai suna Gidan Fulani akwai abubuwan da in har kika sake ko ka sake ka fara kallo ba za ka iya tashi ba. Domin akwai saƙon da ake so ya miƙa, kuma ya miƙa, kuma za ku gamsu. Gidan Fulani, kar ku manta, ku neme mu a channel ɗinmu mai suna Gidan Fulani 24 TV. Gidan Fulani 24 TV. Taku ce, tamu ce, Gidan Fulani.
Mun duba kabri nan, babu wani garke da ya saura sai marigayi.
Da dukkan alamu babba shanun nan kore su aka yi, don mun ga sawu.
Akwai wannan maganganun duba namu bane babba. Babba, ka ba mu dama kawai mu bi sawun.
Yanzu ga shirgan nan ba kowa, daga mu sai ku sai mata.
Babba, wake maganar wasu mata, kawai ka ba mu umarni mu bi su.
In dai kwa shanun nan sace su aka yi, sai matsala. Yanzu abin da za a yi, mu bayan mu sawun su.
Ra ubaga.
Ba ka ji motsi? Ba ka ji motsi ta nan?
Na ji, na ji motsi.
To, mu je Ilu.
Mu sanda mu zagaya.
To Ilu, to Ilu.
Mu zagaya, mu zagaya.
To Ilu, na san ka da aiki.
Mu zagaya.
Oh, gidan Fulani. A gidan Fulani munafuncin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon ma nasu bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani. Na rantse ko menene zan
Ilu, Ilu, aradu ƙishirwa nake ji.
To Sada, kuma gashi nan kusa, gashi babu wani rafi kusa. Kaga da sai ka je ka duba mana ka gani.
Bari in duba ta nan Ilu, ba za a rasa ba.
To kai maza ka duba, kaga mu ma duk gashi mun gaji. Kana ruwan nan buƙatar sa nake.
To Ilu. Bari mu, to Ilu.
Ka sauri ka samu mana a nan ruwan.
A gidan Fulani, a gidan Fulani. Zato zunubi ko da ya zama gaskiya. Mu ɓare rabi, mu ɗau mai kyau, mu bar musu boriya. In ta'addancin su in sun yo, su ce mu kan biya. A gidan Fulani, mu Fulani ne ba murɗiya. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, yeah, gidan Fulani.
Ilu! Ilu! Iro, Ilu, zo ga Iro, inna hani in boni. Iro, Iro, kai Iro, inna Iro.
Iro.
Kai Iro.
Iro.
Inna hani in boni, inna lillahi Ilu. Iro. Iro. Kai Iro, kai Iro. Iroro, kai Iro. Kai Iro. Kai Iro. Kai Iro, kai Iro.
Ka ɗauke shi ka tafi da shi gida.
To.
Ka shaida su su taya ni da addu'a, zan ci gaba da bin sawu. Shi kenan.
Allah ya tsare.
Babu komawa gida.
To Ilu, Allah ya tsare.
A gidan Fulani munafuncin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani.
Wannan shine abin da ya faru. Yanzu haka zai yiwu a kashe mana yara, a kore mana shanu, a raunana mu, mu yi magana a ce Fulani ba su da haƙuri? Wallahi bai yiwuwa. Ba zan bar wannan magana ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mi jaɓata, min jaɓata ma mi vi'ata. Ko ɓe waɗinta Fulɓe haa leddi ɗo ni waɗata. Duk kuma makircin nan daga manoma ne. Don haka yanda suke tinkaho da nomansu, mu ma haka muke tinkaho da shanunmu tun zamanin kakanninmu. Don haka ba zai taɓa yiwuwa ba, mai gida. Haka kawai.
Baffa, Baffa, ta jaɓu.
Wallahi Baffa, wallahi ta jaɓu, wallahi.
To wallahi ba zan bari ba. Wallahi mi ɗattata hunde dilla haa meere. Zan ɗau mummunan mataki.
Wallahi, ɗum ka haala ka dillata e meere. To Allah yardi, wallahi Allah so to walliti en e nder duniyaaru ndu, Allah so to walliti ɓikkon Fulɓe, insha Allahu.
Insha Allah.
Gaskiya Malam Musa, yanayin nan da muke ciki sai dai addu'a.
To, Malam Salau uban nazari, me kuma ya faru?
Kai, Ai komai ma ya faru.
Kamar me
kenan? Gaba ɗaya ƙasar nan yanzu ba zaman lafiya, ga tsadar rayuwa, ga rikice-rikice na mutane, 'yan ta'addan nan masu garkuwa da mutane. Ko ina yanzu ba ka da 'yancin ka je gona ka yi noma, ka je gona ka yi noma cikin kwanciyar hankali. Ai lamarin ƙasar nan sai dai addu'a.
To, Malam Sallau, Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah.
Allah ya rufa mana asiri.
Amin ya Allah. Ah, ɗan Haru. Ɗan Haru, ɗan Haru, ya garin ne? Ka ce kai ma ka lallaɓo gida.
Wallahi. Kai, da alama fa bana da labari fa.
Labari kuma?
Saboda na ga bana za a yi noma cikin kwanciyar hankali.
To, me yasa haka?
Saboda na ga mutanen can can sun bar gari.
Wane mutane kenan?
Gidan Fulani mana.
A ba gidan Fulani ne suka tafi?
Can na gansu da su da shanunsu iya ganinka. Sun bar gari.
Dan Allah Musa, ka ji ɗan Haru da wani zance. Kai yanzu ko ce maka aka yi Fulanin za su tashi sai ka yadda? Iya mutanen da muka tashi muka gansu iyaye da kakanni a wajen.
Ka ji batu.
Ka ji fa ɗan Musa.
Ka ji batu, ban ƙi ba dai a ce ko rani suka tafi.
Can na gansu fa, ni ganau ne ba jiyau ba, can na gansu da su da shanunsu iya ganinka sun bar gari.
To, ban ƙi ba dai a ce ko rani suka tafi.
To ka ji, da ɗaya rani suka tafi za ta dawo.
To ni dai ni na gansu da idona, ni ganau ne ba jiyau ba, da idona na gansu.
Idi, Idi, Idi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ma'u.
Wa alaikum salam.
Kawo nan, matso nan.
Warti.
Mi warti.
Barde.
Na'am.
Wannan fa?
Wallahi, wallahi wannan labarin ta labari ne mai tsayi. Labarin ta labari ne mai tsayi. Abinda za a yi, ki kai ta shiki, ta yi wanka, sai ta shi abin shi, sai ta kwanta ta samu ta bar shi.
To wani da Allah ya kawo ka.
Ina jin ki.
Tafiyar gajeji da kwana 3 ba ta wa arɗa daɗi ba da mutanen gari.
Zama ke na 'yan murna ba su kisiya da al'adu ba, faɗa ke dukan juna ba su yarje wa kowa ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, oh gidan Fulani. Makiyayan suna kuka, manoman suna kuka, ba su san jaja a suna ba. Gidan Fulani, iye gidan Fulani, gidan Fulani, oh gidan Fulani. A gidan Fulani munafancin su bai ɓuya ba. A gidan Fulani hatsabibancin su bai ɓuya ba. Gidan Fulani, oh gidan Fulani, a gidan Fulani akwai rikici da bai ɓuya ba. Duk da suna da mai horo, bangon mana su bai tsira ba, wasu garkar su ba 'yanci, a sanya su kan bauta. Gidan Fulani, wayo Allah Fulani, na rantse ko menene zan yi a kanki, kuma na ansa bai zama aibu ba ina so ki. In kar ku raba mu, in ba ita ni ba zan saura ba. Allah ya haɗa mu, rabuwar mu da